To yanzu kuwa sai batun wata cakwakiya da malamai ke cewar an yi gini da tubalin toka, kuma dole ne a wakabce amarya. Don ko wani attajiri ne a nan Kano ya koka bisa yadda ya ce alamomin tashin alkiyama sun fara bayyana. Domin ku ya ce yana zaune sai kawai guda ya jiyo cewar an ɗaura wa ‘yarsa ta cikinsa aure. Alhaji Muhammad ya ce sun rabu da matarsa uwar ‘ya'yansa Rashida Musa Usman Garko. Ya ce a rabuwan ma akwai wasu abubuwa na tashin hankali da ban tsoro, amma a jingine su watakila ko sai a gaba. Ya ce bayan sun rabu kawai sai ya ji labarin za a ɗaura wa ‘yarsa aure da wani da ke da alaƙar jini da matar tasa. Don haka ya ce bai amince ba, a bashi lokaci ya yi istihara. Ya ce daga bisani ne kuma suka yi ƙararsa kan cewa lallai sai fa an ɗaura wannan ‘ya tasa aure. Amma ana tsakar shari'a ne kuma sai suka ce sun janye da wancan saurayi, har ma an bugo katin gayyata. Nan ma dai ya ce ya rubuta takarda ta hannun lauyansa aka aika masallacin Ƙofar Mata, inda shi ma ganin takardar limamin yake amincewa, tunda ya san cewar ɗaura wa yarinya aure babu izinin mahaifi ba daidai ba ne. To amma kwaɗan ji shi kawai sai ya ji cewar an ma ɗaura wannan aure, ya kuma yi bincike ya gano cewar ai aikin gama ya gama. A saboda haka ne ma ya ce bai lamunci wannan cin fuska ba. Don haka ne ma ya ƙudura aniyar tafiya kotu domin lalle a wakabci amarya. Tunda dai an yi aure babu waliyi, kuma shi waliyi a yi rukuni ne daga rukunan aure a musulunci. To akan wannan ƙorafi na tuntuɓi ƙanin kakan amarya Baba Husaini Garko, sai dai ya ce ya san dai an ɗaura aure, amma fa ba shi ne ɗaura auren ba, ba kuma shi ne waliyin ba, sai dai a tambayi ɗan uwansa, wato dai mahaifin mahaifiyar yarinyar, wato dai Alhaji Musa Usman Garko. Sai dai duk wani yunkuri na samunsa a wannan gabar dai ya ci tura. Amma masu sauraro, za mu jingine batun nasa sai ko a shirinmu na gaba idan Allah ya yi shi ma sai mu ji hanzarinsa akan wannan batu. Don haka ba za a yi saurin rufe maganar ba. To amma kafin nan mun taɓa alli da al'ulama magada annabawa don jin shin meye matsayin wannan aure a mahangar addinin musulunci. Dr. Muhammad Nazifi Inuwa babban malami ne mai fatawa a jihar Kano, ya ce babu aure sai da waliyi, kuma uba ne waliyi ko kuma idan ya wakilta wani. Don haka wannan aure a wakabce ki.
A shari'ance baya halatta wani mutum wanda ba waliyin mace ba ya ɗaura mata aure. Ra'ayin jumhurin malamai shine matar da aka ɗaura mata aure ba da izinin waliyinta ba babu aure. Saboda hadisin la nikaha illa bi waliyin, ba a yin aure sai da waliyi. Sannan kuma akwai ruwayan ma da ta zo cewar duk matar da aka aurar da ita ba da izinin waliyinta ba, wannan auren ɓatacce ne.
Shi ma limamin masallacin Ihya'us Sunna da ke Gwammaja, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ya ce wannan aure samsam bai yiwu ba, har ma ya ƙawata hujjarsa da hadisai muttafaqun alaihi.
Idan har aka ɗaura wa mace aure da wani mijin kuma ya zama ba mahaifinta ba ne ya aurar da ita ko ba waliyinta ba, to wannan aure bai yiwu ba. Dalili kuwa saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah, Sheikhul Albani ya inganta shi, daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace manzo Allah sama yana cewa duk macen da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, to aurenta bai yiwu ba, aurenta bai yiwu ba, aurenta bai yiwu ba.
Masauraro, yau a nan za mu jingine wannan neman fatawa, sai a tara a shirinmu na gaba za mu ji daga bakin wasu malaman.